Shirin na Ga Fili Ga Doki zai garzaya ne a garin Abuja, inda Sanata Ahmad Aliyu Wadada ya bulla yana tsokaci kan binciken batun kuɗi a hukumar a matatan mai ta NNPC. A zantawa tasa da wakilin shirin Ga Fili Ga Doki, Ahmad Hassan Ahmad.
Eto, kafin dai na ba da ansa, bari mu maki gyara. Ba ni bane na ba su wannan Kwamiti da nake shugabanci ko shugabanci ko nake shugabanta, wannan kwamiti ɗin ne ta ba da wannan lokaci.
Kwamiti ɗinka.
Kuma babu shakka mun ba su sati 3 kafin mu tafi hutu. Muna cikin hutu suka yi rubuto suna roƙo cewa da Allah a ƙara musu, ɗan ƙara musu lokaci don su samu su ba da amsoshi da za su gamsar da su kansu kafin mu. To, mun ba su, kuma sun dawo da amsoshi. Yanzu sun ba da amsoshi 19 da wannan da tambayoyin da muka yi. Amma ƙa'ida ne, ba zan cewa ni a matsayin shugaban wannan kwamiti ba damar na cewa 'yan jarida ko 'yan ƙasa wani abu sai na kai shi da kwamiti. Mu kwamiti ɗin da ni da members na kwamiti a duba ansoshin, mu tantance kafin kuma mu yi kiransu, mu taya ku 'yan jarida, mu yi taking ɗinsu on, I mean, mu kalubalance su kan duk wani ansa da bai gamsar da mu ba. In ya kama mu yaba musu kan wani ansa, in akwai abun yabawa sai mu yaba. Yanzu inda muke kenan. Kuma abin da ma ake magana a kai yanzu, muna da abubuwa bayan wannan ɗin. Akwai production sharing contract, wanda dole ne mu san cost of production Na man fetur.
na man fetur.
Kowane mai, kowane ganga da aka fitar, nawa ne gwamnatin tarayya take samu, nawa NNPC ke samu, nawa su manyan kamfanonin ƙasan waje da ake yin harkar nan da su, nawa suke samu. Dole a san wannan. Yanzu akwai maganan NNPC Retail, wato masu sai, kamar dai masu sai da man NNPC, wato PPMC na da. Yanzu an ce ta yi declaring loss, wato asara na naira biliyan 400. To, wannan aba ce da dole duk wanda ya ji hankalinsa ya tashi. NNPC Retail ta ina ne ta yanda harkan take, ba mu ga wanda za a ce ta yi asara ba. Amma ba cewa muke a abin da aka faɗi ƙarya ne ko ba ƙarya ba, a'a. Wannan ina faɗi maku ne, wannan suna cikin sababbin maganganu da za mu duba akan NNPC, don dole ne a gyara yanayin NNPC a Najeriya. Sai roƙo suka yi kafin su ba da ansoshin, sun roƙa cewa kin san wannan management committee ɗin ba su ba ne, wannan abubuwa bai faru lokacin su ba. To, dole ne kuwa za su ba da ansa sai sun ga sun duba nan, sun duba can. Sun roƙe mu, mun ba su dama, kuma yanzu sun riga sun kawo ansoshin. Ai mu ne kawai dai ba zai yiwu mu faɗi komai ba, don sun ba da, mun samu ansoshin kamar sati 2 da suka wuce. Yawancin members ɗin kwamiti ba su a nan, so dole sai mun ije a kan teburin kwamiti mun tantance kafin mu yi kiransu, mu tara ku 'yan jarida ku san me muke ciki.
Wannan kenan a tattaunawan shirin Ga Fili Ga Doki, Ahmad Hassan Ahmad daga Majalisar Dokoki ta Tarayya, a yayin tattaunawansu da Sanata Ahmad Aliyu Wadada, inda shi kuma yake tsokaci a kan batun da ya shafi binciken bata na wasu makudan kuɗaɗe daga matatar man fetur na kamfanin tatan man fetur na NNPC. Za mu je ga ra'ayoyin wasu al'umma, musamman a nan jihar.